بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فالمحدثات بدعة والبدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna kuma masu matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shirin mai albarka, shirin watan Ramadan na wannan babban bako namu Ramadan, da muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga abin da zai kuɓutar da mu daga duk wani bala'i na duniya ko na lahira ta hanyar wannan ibada da muke yi. Allah ka taimaka muna. Ala kulli halin, an ɗau lokaci da dama ana ta bayani game da azumi, ba tattauna game da abin da ya shafi wato buɗe baki ba, wanda a duniya mai azumi babu abin da a gaban shi kamar buɗe baki. A lahira kuma mai azumi babu abin da yake so illa wato ya zan ya samu haɗuwa da ubangijin shi, ya samu kyakkyawan sakamako wato game da ibadar da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya sanya shi yana cikin wanda aka samu ikhlasi da mutaba'a da niyya da ɗabbaka aikin kamar yadda aka ce a yi. Allah ka taimaka mana ka sa mana ciki. Babu shakka shari'a ta tanadar ma mai azumi lokacin da zai buɗe baki da shi, kuma akwai irin abin da shari'a ta ce ta so mutum in zai buɗe baki ya buɗe baki da shi. Idan an ce buɗe baki shine wato dai mutum ya sha ruwa bayan an kai lokacin da azumi ya kammalu. Babu shakka iftar akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar lokacin buɗe baki, kuma addu'a ce gajeruwa. Idan mutum zai buɗe baki ana son yayi wannan addu'a: zahaba zama'u wa butallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zama'u wa butallatil uruq wa thabata al-ajru wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan addu'a ana buƙatar lokacin buɗe baki sai mutum yayi, sai dai shin kafin mutum ya ci abinci yake yi ko sai bayan ya ci? Tunda ai an ce zahaba zama'u, zahaba zai zan fi'ilu madin kenan mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih, adh-dhama'u fa'iluhu marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu ismun mufradun. Dhahaba zama'u zai zan ma'tufun alayhi, ko in jumla ce ma'tufun alaiha, wa batallat al-uruqu jumla ce wadda take atifa ga waccan jumla. To ala kulli halin, tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci lokacin shan ruwan ya zo, ai tun baka sha ruwan ba, ai zahaba zama'u ne. Niyya kuma ai ana yin ta ne farkon al'amura kafin ma a shiga, ba sai bayan ka sha ruwa har ka koshi ka ce abin nan ba. To amma mutumin da kuma ya zan sai da ya sha ruwa sannan ya addu'a ya ce zahaba zama'u wa batallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah, me Allah ya shi bai da laifi. Ga dai cin abinci da ake son ka ce bismillahi in za ka fara, idan kan mance shari'a ta baka dama ka ce bismillahi awwalahu wa akhirahu. To ai bai da laifi. Ina ganin wannan shi ma bai kamata a ce sai mun yi ta tumulli, eh wallahi ƙwace kaza kaza sai an kare aka yi saboda ai fi'ilun madin ne, ko kuma sai an yi kaza kaza. Da yawa mutum sai ya kwashi matsaloli ya dora ma kanshi masu nauyi waɗanda ba shi ake so ba. Ya ku jama'a, wasu sun azama kansu matsala, wai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin ku ce amin. Idza ammana al-imam fa aminu, ko kuma wa idza qala al-imamu wala dallin faqulu amin. To wannan sai kaga ana ta saɓani, ai ya kamata Sai liman ya ƙara cewa amin, sannan ne za ku cewa amin. Tunda gashi nan madi ne, an ce idza ammana al-imamu fa aminu, shi ko ammana fi'ilun madi ne, to ita fa idza shi kama shi ma sunan madi ne. Don haka sai kai kamar da malamai suka karantar. Ana buƙatar ne kai daidai da shari'a, ba kai daidai da taka fahimta ba. Kuma yau duk abin da zaka faɗi akwai magabata gare ka, in dai cikin addinin musulunci ne. In ko kai ne zaka ƙirƙirowa, to yana cikin abubuwan da ba a son su shigo cikin shari'a. Yana cikin abubuwan da ba a son shigo cikin shari'a. Ai ka san gaskiya. Ai yanzu da zaka je wajen yan caca ka shigo musu da wani hanya wanda ba ta sunna su ba, ai kashi za su baka. Ai da zaka tashi ka je wajen yan tasha ka ce kai ga tsarin da ka kawo naka ne, kashi za su baka, sai su kore ka cikin tasha. Eh to sai yan tasha su fi shari'a wayo, yan tasha sai su fi shari'a wayo, sai tasha sai ta zan da tsaro, ita shari'a ta zan ba ta da tsaro, sai shari'a ta zan da kula, shari'a tasha ta zan da kula, shari'a ta zan ba ta da kula, mu'amala ka ta kasuwa ta zan da kula, shari'a ta zan ba ta da kula. Haka ya kamata? Ya kamata mu lura ya ku jama'a, ba haka al'amari yake ba. Kowa na da tsari. To bale ita kuma shari'a da take duk wani tsare-tsare ana son ya zan ya bi tsarin shari'a ne. Allah ka samu gane. Don haka yanzu gashi lokacin shan ruwa yayi, to na yi addu'a sai mi sai in sha ruwa. Idan zan sha ruwa, me ake son in buɗe baki da shi? In buɗe baki da dabino, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. Dabino wata itaciya ce mai albarka, mai ni'ima, wadda hadithi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin sahihul Bukhari, da yake bahili ne na jan hadithi ba, tambihi ne ake yi, faɗakarwa gwargwado ga mutane gwargwado yadda za su fahimci abin da su fahimta. Alhamdulillah, ko ba a faɗi ba, dabino yana da kima. Na farko, ana son hanjinka sun jima ba su samu abinci ba, sun bushe. To yana da kyau abin da za ka sa abu ne wanda zai lausasa hanji. Shi ko abu mai lausasa hanji dabino na ciki. Yanzu da za ka samu dabino busasshe ya bushe ƙwarai, a samu ruwa su ɗan taɓe shi kaɗan, yanzu za ka samu ya yi sauri ya lankwashe ya lauye yanzu yanzu. Don haka zai zama narkakke cikin hanji, zai jima, zai hana ka gudawa, zai kuma hana ka yin bayi mai ƙarfi. Shi ba ka yin gudawa, kuma ba ka yin bayi mai ƙarfi, kuma hanjinka ba za su wahala ba. Dabino in ya shiga hanji yana narkewa ne ya bi abin da ka ci, in na ruwa ne ya bi ruwan, haka ake yi. Ko kuma mutum ya samu arruɗab. Idan an ce ruɗab, duk wani ganye ya shiga ciki, su alayyahu, su latas, su tumatur, su albasa, su menene, cabbage, duk abin da zaka hada, salada, jirjir, duk wannan duk sai ka hada. Wannan ana ci ana so. In kuma babu, sai ka yi haƙuri, shari'a ta ce sai ka sha ruwa. Shi ko ruwa iyaka abu mai daɗi kenan, ba wani abu mai daɗi kamar ruwa. Duk abin da zaka ci in babu ruwa ba abinci ba ne. Don haka mai azumi ka gani, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci za ka buɗe baki, ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'a kuma ka buɗe bakin, kuma ka yi ƙoƙari ya zallalle bayan rana ta faɗi ne za ka buɗe baki, kuma ka yi ƙoƙarin neman yarda Allah da wannan buɗe bakin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin cewa kuma a samu wasu su fa'idantu da kai cikin wannan azumi na Ramadan, musamman lokacin iftari. Kamar yadda ina yaba ƙasar Sudan, alhamdulillahi, lokacin Ramadan za ka ga an fito da abinci iftar, kowa a jera. In mai gida ya kai 100 gefen hanya, to wayannan gidajen gaba ɗaya ba wani mai gida guda da zai yarda ya ci abinci da shi da ɗiyan shi sai matan shi. Amma mu sai ka ga mutum an tara mai wannan tambulan, ga yanan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, duk a ɗora mashi shi ɗai ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, yana ta nishi cikin iyali. Almajirai suna nan suna ta yawace yawace, sai a yi kunu na kwano 3 cikin kasko, sai a hita da shi waje da ƙosai na ₦50 sai a ba su. Wannan bai yi kyau ba. Ka tashi ka zo ka ga yadda ake yi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci lokacin Ramadana ya yi nan, hanyar da suke bi, duk mai gida zai sai doguwar leda. Duk mutumin da ya san Makka lokacin azumi ya je umra, ya ga wanda ake yi masallatan Madina, masallacin Madina da na Makka. To haka ƙasashen Larabawa suke, musamman Sudan. Zaka zo ka ga mai gida ya zo ya buɗe ƙofar gidan shi da babban ɗan shi da mai bi mishi da mai bi mishi da mai bi mishi, duk za su hito. Da za ku zo kuna baki ku 500, ku bi wani layi guda, babu wanda ya isa ya wuce face sai ya zan ya wuce yana ƙosashe. Duk abin da kake so kuma ka ci, ba wanda za a cewa ga na mai gida a same shi cikin wani dan samira mai kyau, menene menene yana ci, kana ganin kamar wani ƙoƙari ne, alhali marowaci ne, mayunwaci ne, bai saba da ciyarwa ba. Wanda kuma iftar abu ne mai kyau, ana son lalle lalle mutum ya yi shi, saboda wato lokaci ne na wadatarwa, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Insha Allah a nan zan dakata.
Sai in ce mu sha ruwa lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.